Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa cikin tawalu da kaskantar da kai da miƙa wuya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna yabansa, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da suturtawarsa da kuma rangwamansa. Na shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya. Na kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Allah ka ƙara salati da sallama masu yawa na dindindin har abada ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Sannan ma haka, ‘yan uwa musulmi, ga fassarar hutubar mu a yau. Da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan take kamar haka: Ramadan, azumi ya zo ya wuce, to me kuma ya kamata gare mu bayan Ramadan? ‘Yan musulmi, ababen soyayya da girmamawa, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ku zamanto masu ji, ji wanda yake mai tasiri da kuma biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar ku zamanto kamar irin waɗanda suke cewa mun ji amma kuma ba jin suke yi ba. Yan musulmi, kuma ka shaidi kar kowanne daga cikinmu yadda ya ɓata garɗi da daɗin munajaci da muka yi da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wata mai alfarma mai daraja da ya wuce, na kyawawan ayyuka da kuma kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma dagewa da tsayawa akan wato tafarki, istiqama kenan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, lallai wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, sannan suka dage suka tabbata akan haka, babu tsoro gare su kuma ba za su bakin ciki ba. Babu tsoro akan me za su fuskanta ranar gobe kiyama, kuma za su yi ko ba za su bakin ciki ba cikin abin da suka bari baya, ko kuma ba za su ji tsoro akan me suka bari a baya na zuriya, me zai same su, Allah zai tsare musu, kuma ba za su bakin ciki ba na abin da za su samu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa musulmi, wato babu shakka azumin watan Ramadan wato wani matattara ce ta imani, wani wato dandali ne na alkhairi na imani da mutum yake samun hanyar ƙara ƙaimi da fuskanta da ilimi da basira a kan harkarsa ta ibada. Kada wanda da cikinmu ya bari waɗannan amfanoni su zube ba tare da ya ci gaba da su a rayuwa ba. Allah ya taimake mu. Lalle babu shakka, ya musulmi, wanda wato ya ci wato nasarar wannan ibada mai girma shine wanda ya amfani da darussan da ke cikin wannan ibada, wanda aka kewaye wannan ibada na yawaita tilawar Alƙur'ani da zikiri da addu'a da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah da tsoron Allah ɗin, har wato samun jiki ya yi laushi, har idanuwa su zub da hawaye.
Da kuma wato ba da zakka da ciyarwa da sadaka fi sabilillah. Ɗan musulmi, idi ba wai kaɗai na wanda ya sa sabuwar riga ba ce kuma ya ci abu mai daɗi mai daɗi ba ne kawai. Idi shine ga wanda ya koma zuwa ga Allah da tuba da kuma neman gafara zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala, kuma a ga alamar haka a ina? A shafin fuskarsa na alamar tsoron Allah in an gani, da makyarkyata da ƙasƙantar da kai da miƙa wuya zuwa ga Allah, a gani a alamarsa haka, da kuma a mu'amalarsa, wato ya kyautata ta tsakaninsa da bayan Allah wurin kyautata mu'amala da girmamawa da tausayawa ba tare da ya musguna wa kowa ba. Allah maɗauki sarki muke roƙo ya taimake mu. Yawa musulmi, idi kuma ba shi ne ɓata martabar musulunci ba, a munana martabar musulunci. Abin takaici daga kuma ‘ya'yanmu ta ina, ta yadda za su yi muguwar kama, su shi shiga wacce ke muguwar kama, wacce ba abin da ya haɗa ta da kama na ɗan musulmi. Bayan sun yi wannan muguwar shiga da muguwar shiga, sa'annan su yi shaye-shaye, sa'annan su ɗauki makamai, sa'annan su dirkaki masallacin idi da za a yi sallah, su riƙa zage-zage, su ci mutuncin mutane, su razana su, su kiɗima masu sallah, su kiɗima masu sallah. Wannan abin takaici da ina yi kama, da me yi kama irin wannan masifa? Kana sallah, cikinka ya ɗori ruwa, ba san me za ka yi, me zai faru? Liman bai yi sallama ba, su sun sallama. Ana ta irin wannan rikici ranar idi ba, ranar idi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe idi ya zama fagen faman yaƙi? Yaushe idi ya zama to fagen fama na yaƙi? Yaushe idi ya zama to wurin tada hankali? Yaushe idi ya zama to wurin tsoratar da mutane da firgita su? Yaushe idi ya zama to inda ‘yan dukiyarka da ke riritawa za a ɓata maka ko a halakar maka? Ina za mu je da irin wannan musiba? Yaushe idi ya zama haka? Yaushe? Kun taho farin ciki na cewa kun gama wannan ibada, za a zo a samu gafara, an fafare ku. Duk wani wanda yake wato mai cikakken hankali, wasu ma kuka suke na bakin ciki, kuka na bakin ciki da tashin hankali. Har yaushe? Har yaushe? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A ce idi shi ne kuma ya zamanto da irin wannan sura, sura wacce take mai ban tsoro, mai tada hankali. To fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina iyayen waɗannan yara? Ina suke? Ina iyayensu? Ina nauyin da Allah ya ɗora musu? Ina iyayensu? Ina nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa iyaye? Su ma jami'an tsaro suna ina?
In ka yi musu adalci, jami'an tsaro ƙasar da makon babu. Kana maganin miliyan 200, sa'an ana maganin jami'an tsaro a ƙa'ida na wato na Majalisar Ɗinkin Duniya, an sanya ƙa'ida ko wani mutum 50 da ɗan sanda ɗaya. To a yanzu akwai wanda ya san kan lissafi, in ya raba miliyan 20 da 50, to za ka samu police ake buƙata. Ka gani yadda al'amura suke da ban tsoro da ban takaici. Idin da ya kamata ma in ba tsananin nisa kake da shi ba tako kana gaisawa da mutane nan, wannan yana cewa ga mun zuwa ko ba gaba, a zo a haɗu cikin farin ciki ana nishaɗi, kana komawa yanzu ka zo ka tafi ka zo fagen fama ne. Wannan musiba har ina? Ina iyayen yara? Ina iyayen yara? Shi yasa wallahi malamai sai sun ji tsoron Allah. Kuma duk fitinar da kake gani a ƙasar nan, malamai ne su ne ummul haba'isin yinta, domin su ne suke ziga mabiyansu. Wannan kama ake yan aƙida ɗaya ma ba faɗa juna suke. Karka ce waɗannan da ‘yan wane ne, da ‘yan sunna ne, da wanda ba ‘yan sunna ba, da ‘yan ɗari, kowanne kan su ya su ma ba jituwa suke ba. Wannan yana zagin wannan, wannan yana la'antar wannan. Saboda haka kuma an yi kai ka san dama an gina ba babai da za su tashi mutane. Waɗannan musiba sai mun kalli abubuwan nan da idanun basira. Kuma wallahi idan ba da su tsoron Allah sun faɗa wa mutane gaskiya ba, sun faɗa wa mutane gaskiya ba, ta ina annabi zai alfahari da ɗan iska? Ta ina annabi zai alfahari da Ramadan bai azumi shaye-shaye ke? Musulmi sun taho sallah, sun taho sallah, gashi nan ana ganin su suna shan ganye, suna shan ƙwaya. Wasu su a cikin kantinan shan giya a nan sun shiga sun takalma suka zo. Kai ka kalli da wani ba za ka sake fatan kalli da shi ba, saboda muguwar kamar ta yi yawa. Hasbunallahu. To saboda sai ku ce, sai ku ta cewa a jami'in wani ya ce a menene wata wani aiki 5,000 mai shi a wata, amma yana da 'ya'ya 19. Wannan 'ya'yan waye? 'Ya'yan waye kai ba ka sani cinsu da shansu da tufarsu da wurin kwanciyarsu, ta ina ma za su je su karatu, ta ina? Amma yana ganin aiki yake wa addini. Sa ka dole dole a shiga cikin rikici. Yawan musulmi, to wannan musiba ta ga inda take. Don haka ta ina 'yan tsiraru za su zamanto su riƙa barazana ga al'umma ta kirki, mutane kirki? Ta ina 'yan kaɗan su ta yi barazana su hana mutane sakat, ku rasa inda za ku shi? To nan jihar Kaduna ƙungiya aka yi ba na cewa ba da rawai a ƙwarai da gaske. Wallahi ba fito da rawai sai sun kuci na shi ‘ya'yan unguwar kuma ‘ya'yan mutane. In kuka ba ku kashi za su yi sosai. To wannan musiba, ba sai su ba mutane kashi su ce ba wanda zai zo ta rawai. To wannan me hankali ba ya mutu. In kana da ‘ya'ya, ka riƙa fa magana ba, ka sa ido ba, ka tabbatar mana me aka yi, ka kuma kiyaye ba. Babban attajirin nan an ce wai Kano a zo a gina ba da nan a yi waye waye.
Lokaci ina tabbatar muku shekara ta wato 2000 da wasu ɗan kai da ya ɗora ce idan bai nuna ba Kano ba, gidanka bai sa ta ƙofar gida ba. Kafin a cikin Ramadan mutane na aka shi akan waya. Yaron da aka shi kati ne na ₦100, katin ₦100 nan, katin ₦100 suka saya. Bayan sun sa sai suka dawo suka ce ba ne. Ana a'a a'a, wani yana cewa shi kenan ga ɗarin ku je ku saya, na su ɗauki makami sun yanke shi akan ₦100 kuma ya mutu. Ko ba ma ganin cewa muna cikin masifa? Wannan makanike ne ƙasar kudu ne ya shigo ce ya zo sallah, matarsa tana da ciki, an kai ta asibiti, yana dawowa ya fito da cikin unguwannin suka ce ina waya, sai ce gata. To suna tare sai ga wani su ce a ya san shi kawai tun da ya san shi a aika shi. Shi ke kuma ka san ma da Najeriya shi ke ba shi ke. To wannan aiki ne Allah ya sani akan mun gare na muna ƙoƙarin ba da amana kuma muna faɗa gwargwadon iyawa. Da Ramadan in akwai yan kasuwa nan masu sai da shadda ko takalma ko ya duka ya ake yi su riƙa ɓata suwan musulunci. Ka san akwai shagon da ya ce a'a duk wacce suke da hijab to ya tsaya to sai dai aka yi lafiya ne. Akwai wacce har belt guda ɗaya ma ta ɗauka ta ɗaura a jikinta na atamfa. Aka ce to kada ga sunan takalma ne, shaddoji ne, wane ne da an kwashi. Kuma ka faɗa ka yi laifi. Da yawa musulmi ta yaya babu shakka sai an ɗauki mataki a kan waɗannan, kuma mataki wanda yake na gaske wanda za a samu sauƙin wannan musiba. Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mana. Dole iyayensu su ɗauki alhakin wannan abubuwan, su ma kansu su ma su ɗauki alhakin wannan abubuwan su kansu, kuma a yi hukunci. Wannan shi ne. Akwai wacce ɗanta ya gunjirewa yaro hannu, aka je a cikin unguwannin ta yi wa 'yan sanda tsirara ko? Duk ma da duk ta yi tsirara wajen aka mata. Eh? Zigir ɗan wani an guntule masa hannu, an yanke, kuma ya zama dogin wuri shi kenan. An gano cewa shi ne an sa masa ko kayan mata ne zai gudu ko wani abu. Ko? Da kayan mata aka kama shi, ko shi kuma zai tsirara a kan aka kama shi. Dama kaso naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi kuma duniya ta so shi. To Allah ya yi mana wannan masifa. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana rangwame. To ko idan ba matakai aka ɗauka ba, to ina tabbatar muku wurare da yawa za a daina idi. Da yawa a garuruwa kuma. Tun da na je ba a dawowa lafiya. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka sa muna daga cikin wanda ka karɓi ibada su da azumi. Allah ka sa muna daga cikin wanda ka gafarta wa. Allah ka sa muna daga cikin wanda ka amsa musu addu'o'insu. Magabata sukan yi addu'a har wata 6 suna cewa Allah ya karɓa. Wata 6 suna yin wata 6 ko a cewa Allah ya kai mu. A saboda ka yi ta addu'a, Allah ya karɓa mana, Allah ya kare kama.
Daga cikin suka aikata, Allah ya mana rangwame, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah, muna roƙon dan girman ka, dan ɗaukakar ka, dan darajar ka, ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah ka kawo mana hanyar da za a samu ƙarshen wannan masifa. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.